Haka a nan zan cika sa da wata gurungun ɗuma da nake son mai girma gwamnan jihar Kano, mai alfarma sarkin musulmi, masu martaba sarakunan musulunci na ƙasar nan baki ɗaya, da sauran jagorori na musulunci da kuma gurguzun al'ummar musulmi, don Allah a saurara a ji wannan mutum da ake cewa wai malami ne a jihar Kano. A ji irin kasassaɓar da ya yi ta cin mutunci da cin zarafin manzan Allah, ya danganta manzan Allah abinda komai kafircin kafiri ya danganta manzan Allah, to a cikin kafiran ma ya ciri tuta baki ɗayansu. Ban taɓa jin cin mutuncin da aka manzan Allah irin wannan ba. Amma a mayar da wanda zai ƙaryata wannan, ya musa wannan, ya kare manzan Allah, ya zama shine abin zargi, shine mai laifi. Ga wani ikirari yake yana danganta manzan Allah ɗin, yana tabbatar manzan Allah ɗin, amma kuma ana goyon bayansa da shi da ire-irensa. A saurara a ji mai wannan taliki yake cewa. Wal iyazu billahi, ina neman afuwar al'ummar musulmi, kafin su ina neman gafarar Allah. Ba ni da zaɓi ne sai na haka saboda munin farmakin da aka yi manzan Allah. Dole a nuna mutane munin wannan aika-aika da wannan la'ananne ya a janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole kuma a haska ita kanta hukumar da su sarakunan namu irin wannan kasassaɓa, irin wannan katobara, don su daɗa bi a sannu wannan lamarin a sararraƙe yake. Ƙulle-ƙulle ne da makirce-makirce hawa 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 aka shirye su a wannan lamari. Ba dai zan cika ba da surutu, musamman lokacin sallah yayi, a saurari wannan mutumin a ji me yake cewa.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta nan. Inda yaro karma ne an masa wanka, ina ne ba ga sumbanta ba. Inda akwai hankali, manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa, don an sumbance ko an ji yaro ne na illa.
Haba al'umma, haba jama'a, yanzu akwai wanda zai yarda wannan ƙazamin aiki da Abdulwahabi ya danganta wa kansa, kuma wai tun da shi zai iya wannan aika-aika, don haka wai wal iyazu billahi a bakinsa ba a bakina ba, wai manzan Allah ma zai iya yi. Kuma yake tabbatar da cewa wai manzan Allah wal iyazu billahi yana wannan aika-aika. Mutane ku komo cikin hayyacinku. Waɗannan mutanen masu wannan mugun ra'ayin, masu wannan ƙudurin ga manzan Allah, su ne za su kare muku darajar manzan Allah? Su ne za su yi kishi wai an zagi manzan Allah? Wani zagi aka rage wa manzan Allah a wannan zagin da Abdul Wahhabi ya masa? Yanzu mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka imani, ya ƙara maka adalci. Yanzu wannan abu da Abdul Wahhabi ya faɗa, za ka yadda a ce kana yi wa ‘ya'yanka? Mai alfarma sarkin musulmi, a irin darajarka da mutuncinka da ƙimarka, wannan abin da Abdul Wahhab ya faɗa ya ce manzon Allah yana yi kuma su ma suna yi, za ka yadda a danganta maka shi? Masu martaba sarakunan musulunci a ƙasar nan, yanzu don Allah wannan ƙazamin aikin da Abdul Wahhab ya danganta wa manzon Allah, za ku yadda a danganta muku shi? Yanzu wanda yake sukan wannan, yake kore wannan, shine abin killacewa. Wanda kuma yake fitowa yake fesa wannan yana gadara yana cewa su ma suna yi, me abin aibi a cikin wannan? Yanzu wannan ku jama'ar garin da ake tunzura ku, yanzu waɗannan su ne waɗanda za ku zauna da su lafiya? Wanda ya ce muku wannan ƙarya ce, ku ce ya yi muku aika-aika. Yanzu mai girma gwamna, wanda ya wannan ta'asa, wanda ya wannan katobara, ya amsa ya tabbatar yake cewa lallai ilalla manzon Allah ya yi wannan aika-aika, ya yi wannan mugun aiki. Yanzu wannan shine malami a wajen ku? Me cewa irin wannan ƙarya ne, ba zai yi manzon Allah ya wannan ba, ya zama wannan shine wanda za a ga baikinsa. Na faɗa, ba a cikin komai nake ganin Malam Abdul Jabbar ya yi daidai ba, Amma abubuwa da dama ya dace, ya yi daidai a cikinsu, ba kuma za a rasa, kuma na ce akwai ɗin, akwai kuma abubuwan da ajizanci na ɗan adam ya yi kuskure a cikinsu. Amma babban abin yanke hukunci manufa, babban abin yanke hukunci niyya. To, in ma dai al'ummar gari ta ga irin hukuncin da za ta yi, irin matsayin da za ta ɗaukar wa kanta, ta ga za ta gaskata wannan ƙarerai da wannan makirci da wannan kaidi, in ma ko ma waye zai gaskata wannan, zai tafi a wannan, a cikin wannan inna rududu, a cikin wannan babban kiya, ya lazamta kansa makanta, ya ƙi tsayawa ya tabayyuni kamar da Allah faɗa. To shi Allah tabaraka ta'ala ba haka lamari yake ba a wajensa. Ubangiji manzo Allah ya gaya mana innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To Allah ya tabbatar da mu akan doron as-siratul mustaqima. Allah ya yaye mana wannan bala'i da wannan musiba ta keta alfarma da daraja da mutunci da alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nuna mana bayan duk mai keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi kalmar ƙarshe da zan cika sa majalisin nan da shi, mutanen Kano ku tafi a sannu, ku tafi a sannu, kar ku bari a burma ku. Masu kishin manzon Allah na haƙiƙa na gaske a rufta ku, a cuna ku a kansu, a tunzura ku a kansu, wasu su yi amfani da ku a kan ku ga bayansu. To ku tabbata a lokacin da masu kishin manzon Allah kuka kai su ƙasa da hannunku, to wallahi ku tabbatar da abin da zai maye a birnin Kano. Shikenan ainihin masu zagin manzon Allah, maƙiya manzon Allah na haƙiƙar na gaskiya, kun ce su miƙe sawayensu a garin kenan, su ci karansu babu babbaka. Malam Abdul Jabbar yana cikin wanda ya tsone wa ainihin masu zagin manzon Allah na haƙiƙa, ya tsone musu ido. Kuma daga babban abin da suke ƙin jininsa, suke ƙinsa, suke gaba da shi, saboda ya hana su watayawa a Kano, ya hana wannan ƙazamar aƙida tasu ta sakata tawala a birnin Kano. Ai ko kuskure aka samu Malam Abdul Jabbari ya yi asalin yadda yake kare manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ai ba za a daidaita shi da wanda dama shi bai da aure karewa ba, dama shi farmakin yake ga manzon Allah. Ga wani shi kuma ƙoƙari yake yana fafata kai ya kare manzon Allah. Ko wani abu aka samu na ajizanci ko bashariya, ya yi tuntuɓe a nan ko a can, ai wannan manufar ta kare manzon Allah ta cece shi. A san in wani gyara za a yi masa, in wata nasiha za a yi, a san hanyar da za a bi a gabatar masa da ita.